Saurari wata magana da Adam A. Zango ya yi wanda za ku tausaya masa bayan jin wannan magana da ya yi. Wato idan kana neman jarumin da yake shiga ƙalubale da dama, musamman a masana'antar Kannywood ta harkar fina-finansu, ba kamar jarumi Adam A. Zango, wanda a waccan shekara, in za ku tuna, aka yi ta wata buga-buga da shi a kan masana'antar Kannywood ɗin dai, wanda ake tunanin cewa abin da ya yi bai dace ba, ganin cewa kamar ya fito ya tona a kansa asiri ne da ma gidansa gabaki ɗaya. A bayan da in za ku iya tunawa, shi dai Zango ya fito ya ce a cikin matan da ya aura, a ciki har da 'yan maɗigo, wasu kuma halayyarsa ce gabaki ɗaya ba ta da kyau, kamar yadda dai shi jarumin ya faɗa. Jaruman Kannywood dai da dama ba su ji daɗin abin da shi Adam A. Zangon ya yi ba, ganin cewa kamar ya daɓa kansa wuƙa ne da kansa. To dama shi Adam A. Zangon tun kafin ya fito ya wannan furucin, sai da ya faɗa wa jama'a cewa zai faɗi wata magana mai matuƙar ɗaci wacce idan ya faɗe ta za a iya jin haushinsa ko kuma a ga cewa ba ma a san sa gabaki ɗaya. Shi dai ya ce zai faɗi maganan ne, idan ya faɗa kuma idan kun ga dama ku yi unfollowing ɗinsa ko kuma ku daina bibiyarsa ma gabaki ɗaya, amma ya ce gaskiya zai faɗa. To idan kun bibiyi maganganun da shi Adam A. Zangon ya faɗa a baya, za ku ga cewa gabaki ɗaya gaskiya ya faɗa game da lamarin aurensa da kuma zamantakewarsa a Kannywood ɗin. Wanda har ya fito ya challenging ɗin su 'yan masana'antar Kannywood ɗin da su fito su ƙaryata abin da ya faɗa idan har ya faɗi saɓanin haka. To haka dai daga ƙarshe dai jaruman Kannywood ɗin sai fitowa suka yi suka ba shi haƙuri, sannan da yi masa nasiha kan cewa ko da gaskiya yake faɗi, bai kamata ya fito ya yi wannan watsi-watsitsi a cikin jama'a game da zamantakewar gidansa da kuma sana'arsa ba. Hakan dai ya faru ne a shekarar da ta gabata. To wayar gari kuma na yau, sai kuma aka ga jarumin ya yi wani sabon posting mai zafi a inda ya ce, "Nobody sees my pain, but everybody sees my mistake." Abin da jarumin yake nufi a nan shine ba wanda ya ga halin da nake ciki, amma kuma kowa yana ganin kuskure na. To idan kun duba dai za ku ga cewa jarumin yana nuni da cewa har yanzu yana cikin wani yanayi na a tausaya masa, ganin cewa ba wanda ya san halin da yake ciki sai shi kaɗai. Dubban masoyansa dai sun ba shi shawara akan halin da yake ciki. Kuma za ku iya ba shi shawara a comment section.